الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Mun dawo za mu ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma gwargwadon fahimta a wannan rana ta Litinin ko wacce take 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, daidai da 2 ga watan uku, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Muna masu roƙon Allah ya mana muwafaka, ya ba mu dacewa zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Allahu akbar. To bayan jiya Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa idan kafirai bayan abin da ya zo musu na gaskiya sun karkace, sun samu zamewar diddige, Allah subhanahu wataala ya ce fa inna Allah fa in zalatu min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu fa'lamu anna Allah azizun Hakim. Idan kuka zame, kuka samu zamewar diddige bayan duk abin da ya zo muku na gaskiya, na hujjoji karara, to ku sani Allah gagararre ne, ba wanda ke gagararsa. Wanda ya saba masa zai kama shi ya hukunta shi, ba wanda zai ce dan me. Hakim kuma mai hikima ne cikin dukkan ayyukansa. To yau kuma sai Allah subhanahu wataala ya ce mana hal yanzuruna, su kafirai da suke saba ma Allah, suna yanda suka ga dama, sun kauce ma hanyar Allah da shirka da bautar gumaka, ba wani abu suke saurare ba. Abin da suke saurare illa ayya atiyahumullahu, sai face suna sauraron lokacin da Ubangiji ta'ala zai zo musu ne. Ba abin da suke saurare sai lokacin da Ubangiji ta'ala zai zo musu. Fi zulalin minal ghamami, a cikin inuwoyi, minal ghamami, na girgije, girgije na sama, giragizai, an ce a cikin wani farin girgije. Wal mala'ikatu, da kuma mala'iku, su ma suna jiran mala'iku su zo musu, ko dai su zo musu don amsar rayukansu a nan duniya kamar yadda wasu malamai suka ce, ko kuma su zo musu tare da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma ga Allah ne za a maida dukkan al'amura, wajen Allah ne ake maida su. Wannan aya tana da fassarori da yawa a wajen malaman tafsiri da ma'anoni iri-iri, lura da abubuwa da yawa. Allah subhanahu wataala ya ce ba wani abu suke jira kafirai ba sai Ubangiji ta'ala ya zo musu, ya zo musu fi zulalin min al-ghamami, a cikin inuwoyi na girgije daga sama. Wato bayan sama ta tsage, Ubangiji zai taho a cikin girgije, wani farin girgije ya taho da mala'iku sahu sahu. Idan muka lura da muka kalli ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji'a yawma izin bi jahannam yawma izin yatazakkaru al insanu wa anna lahu dhikra, yana nuna kamar irin wannan zuwan kenan da Allah ya faɗa cikin suratul Fajr cewa a wannan rana Ubangijinka zai zo da mala'iku sahu sahu, kamar yadda ka san a ce misali idan amu ne zuwa irin namu ne mu, A ce wani shugaban ƙasa zai zo da sojoji dakaru iri-iri, za a zo a gabatar da wani aiki ko a diba wani aiki. To wannan sai ya zama zuwa ne irin na Allah subhanahu wata'ala, cewar suna jiran Allah ya zo musu ne da irin su waja'a rabbuka ɗin duka. Idan muka kalli yadda malamai magabata suka yi, ba yana nufin Allah zai zo ne irin zuwa na irin zuwanka ba, dan mun san Allah subhanahu wataala laisa kamislihi shay'un, babu wani abu irinsa. Zai yi zuwa ne irin wanda ya dace da kaddararsa, wanda ya dace da girmansa, wanda ya dace da kudurarsa subhanahu wataala. Idan mun fassara shi a yanda ya zo kenan, mun bar shi yanda ya zo ba tare da wani taharifi ko ta'dili ko tashbihi ba, domin Allah ba irin abubuwan halitta ba ne subhanahu wataala. Saboda haka Allah subhanahu wataala suke jiran ya zo musu zuwa irin wanda ya dace da shi. Wasu malamai kuma suka ce ba ma ana nufin ai Allah ne zai zo ba, a al'amarin ubangijin ne zai zo, al'amarin ubangijin ne zai zo. Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin wato ƙarshe-ƙarshen suratul an'ami cewa Allah subhanahu wataala ya faɗa a ƙarshe-ƙarshen suratul an'ami cewa hal yanzuruna illa an ya'tiya rabbuka ko aw ya'tiya ba'd aw hal yanzuruna illa ya'tiyul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'd ayati rabbik. Anan wajen Allah subhanahu
Malamai suka fassara ba ma zuwan ba, zuwan al'amarin Ubangiji ne, al'amarin azaba a hukuncin
zai zo. To duk dai wasu malamai sun yi wannan fassarar. To amma dai Allah subhanahu wataala ya ce hal yanzuruna, ba wani abu suke jira ba, illa an ya'tiyahumullahu, sai Ubangiji ta'ala ya zo musu, wal mala'ikatu, da mala'iku, fi zulalin min al-ghamami, a cikin inuwoyi na girgije, wani farin girgije. Haka Allah subhanahu wataala zai zo lokacin sama ta tsage, mala'iku za su dinga saukowa su taho tare da Ubangiji subhanahu wataala. Idan muka kalli wata ayat ta Alqur'ani kuma ta ce wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wal mala'ikatu, ko kuma wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Ranar alkiyama rana ce da sama za ta tsatsage, za mu sauko da mala'iku saukowa kenan. Sai wasu malamai suka ce da aka ce hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu, to zai zama kawai in muka lura da wannan aya cewa wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila, kenan Allah subhanahu wata'ala zai zo da al'amarinsa da hukuncinsa, su kuma mala'iku sama ta tsage za su yi ta saukowa, tanzilan saukowa za su sauko, mala'iku hamalatul arshi za su sauko, sauran mala'iku da ba wanda ya san adadin sai Allah su ma za su sauko. Kenan saukowar zuwan Allah subhanahu wata'ala ba irin zuwan mala'iku ba ne, su mala'iku su ne za su zo fi zulalin min al-ghamami din. Shi yasa akwai kira'an da ake karanta hal yanzuruna illa ay ya'tiyahumullahu wal mala'ikatu fi zulalin min al-ghamami, ba abin da suke jira sai zuwan Ubangiji ta'ala da al'amarinsa, mala'iku kuma su za su sauko ne fi zulalin min al-ghamami, tare ko a cikin wani girgije, inuwa ta wani girgije a wannan rana, haka za su zo. To duka malamai sun yi wannan fassara. Ala ayi halin dai duka tana komawa ne zuwa ga cewar Allah waja'a rabbuka, Ubangijinka zai zo ranar alkiyama, wal malaku saffan saffa, da mala'iku sahu sahu. Me zai kawo su? Za su zo domin yin hukunci tsakanin halitta, a yi hisabi, dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. In mun ce Allah ma da kanshi ne zai zo kamar yadda wasu hadisan suka nuna ƙarƙashin wannan aya, to mun san zuwan dai ba irin namu ba ne, irin wanda ya dace da Allah ne subhanahu wataala. Mala'iku za su zo fi zulalin minal ghamami, a cikin inuwa, jam'in zulla ne, inuwa minal ghamami ta girgije fari daga sama, an tsatsa saman duk ta tsage a wannan ranar, mala'ikun duka sun taho, an zo, Ubangiji ya taho da al'amarinsa, mala'iku sun sauko dan a zo a yi hukunci tsakanin halitta. Wal mala'ikatu, Allah ya ce wa qudiyal amr, a wannan rana a daidai wannan lokaci an riga an kammala al'amari, intaha al'amr kenan, al'amari ya zo ƙarshe. Dan wuta ya san wuta zai tafi, dan aljanna ya san aljanna zai tafi. Malaman tafsiri suka ce wa qudiya al'amr ai ma'ana wantaha al'amr, al'amari ya ƙare, ya zo ƙarshe, ya zo makura, ya zo matuƙa, kowa ya san inda za shi, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wa qudiya al'amr kenan, wa ila Allah turja'ul umur.
Kuma wajen Allah ne, zuwa ga Allah ne ake mai da dukkan al'amura baki ɗaya. Al'amari in kowa ya gama abin da zai yi, to wajen Allah za a mai da al'amarin baki ɗaya. Shi zai hukunta ga ɗan wuta, ga ɗan aljanna. Wanda ya mai kyau ya ga da kyau, wanda ya mummuna ya ga mummuna. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za su aikata mai kyau don su tarar da mai kyau a lahira. Na'am.
سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyinah wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma ja'athu fa inna Allaha shadidul iqab. Ya Rasulullahi, ka tambayi banu Isra'il, Yahudu da Nasara, ka tambaye su, musamman Yahudawa, ka tambaye su kam atainahum min ayatin bayyina, da yawa aya mai bayani dalla dalla da hujja yanke ta zo musu, da yawa aya bayyananna da hujjoji ƙarara sun zo musu daga Allah subhanahu wataala, amma maimakon su yi imani sai suka ƙi yin imani. Wace hujja ce ta zo musu da dalilai ƙarara? Shine abun da Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa. Shi yasa Allah ce sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina, da yawa aya bayyananna ƙarara ta zo musu daga Allah, da yawa ta zo musu. Wace aya ce bayyananna ƙarara? Ita ce wadda Allah subhanahu wataala ya ce ya ba Annabi Musa a cikin suratul Isra'i, walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyina. Hakika mun ba Annabi Musa alaihi salam ayoyi guda tara bayyanannu ƙarara. Fas'al bani Isra'ila, tambayi banu Isra'ila kaji mun ba su ko mun ba su ba. To can Allah ya ce manzon Allah mun ba Annabi Musa ayoyi guda tara bayyanannu ƙarara. Fas'al bani Isra'ila, tambayi banu Isra'ila Yahudawa kaji mun ba Annabi Musa ba ko ban ba su ba. Izda'ahum ko fa qala lahum inni la azunnuka ya Fir'aunu, inni la azunnuka ya Musa mashura. Lokacin da Annabi Musa ya zo sai Fir'auna ya ce yana ganin shi Annabi Musa ba sihiri aka yi mai, ba ma shine mai sihirin ba, an sihirce shi. To Allah ya ce manzo Allah ya tambayi banu Isra'ila waɗannan ayoyin da aka ba Annabi Musa da gaske ne ko ba haka ba ne, ya tambaye su. To shine nan Allah subhanahu wataala ma wannan da ya ce fas'al bani Isra'ila, to shine nan Allah ya ce sal bani Isra'ila, tambayi banu Isra'ila waɗannan ayoyin guda tara, atina Musa tis'a ayatin bayyina, tambaye su kaji kam atainahum min ayatin bayyina, da yawa muka ba su ayoyi bayyanannu ƙarara wanda suke bayyana cewa a bauta ma Allah, kar a saba mashi, kar ai kaza. Annabi Musa ya zo duk ya nuna musu dan su imani da Allah. Ayoyin nan guda tara ne, Qur'ani duk ya gaya mana su. Wa'annan ayoyi ne Allah ya ba Annabi Musa sanda, alqi asaka ko fa idza hiya talqan ma yafikun. To wannan sandar da Allah ya bashi tun ranar da ya je gani da shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya. To wannan mu'jiza ce guda ɗaya, tana daga cikin aya bayyananna ƙarara da Allah ya ba Annabi Musa dan ta zama mai gasgatawa cewa Allah ne ya aiko shi, banu Isra'ila su yarda da shi, su bauta ma Allah. Sannan wa dhumum yadaka ila janahika takhruju bayda'a ɗin nan, ya sa hannunsa a hamatansa ya jawo, zai ga sun fito sun yi fari hanya haske. Shi ma wannan mu'jiza ce, Allah ya ce ayatan ukhra ko linuriyaka min ayatin lakubra. To waɗannan guda biyu kenan. Sannan Allah subhanahu wataala ya bashi mu'jizozi guda bakwai bayan waɗannan. Allah subhanahu wataala fa arsalna alaihim tufana, kaga uku kenan, wal jarada huɗu kenan, wal qummala biyar kenan, wad dafadi'a kaji shida kenan, aya waddama kaji bakwai kenan, ayatin mufassalat. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. To duka dai waɗannan ayoyi ne guda tara waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa alaihi salam. Ko kuma na taran ya zama cikon na taran shine da Allah subhanahu wataala suka ji za su tsallaka wannan teku lokacin da Fir'auna tura ta kai bango yana neman Annabi Musa zai kashe. Allah ya ce ma Annabi Musa alaihi salam ko anidrib bi asakal bahar fanfalaqa fakana kullu firqin ka qawdil azim. Wannan shine cikon na tara din. To waɗannan su ne ayoyin da Allah yake cewa ya ba banu Isra'ila Yahudawa ƙarara.
Dan su kadaita Allah, su bauta mashi. Su ne Allah yake cewa sal bani Isra'ila kam atainahum min ayatin bayyina. Amma maimakon imani sai suka ƙi yin imanin. Allah ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, wanda ya canza ni'imar Allah da sauran ni'imomin Allah baki ɗaya, ya canza su yake, ya canza su ta hanyar butulcewa da kafirce ma Allah, musamman Yahudawa. Ka san idan kana neman waɗanda suke masu butulci ga ni'imar Allah, Allah ya musu ni'ima su butulce, to baka taba samu kamar Yahudawa ba. Ba waɗanda Allah ya shagwaba, ya gatanta su, ya mai da su ‘yan lele, amma kuma suka butulce ma ni'imar Allah kamar Yahudawa. Ka san dai irin abin da Allah ya musu na saukar da wa anzalna alaihimul manna wassalwa kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ayoyin da muka karanta bara na suratul Baqara ta kara na cikin wannan sura ta faɗi da yawa daga cikin ni'imomi kusan guda 10 da Allah subhanahu wataala ya ma banu Isra'ila. Su kuma Allah ya kawo butulci kusan guda 10 da suka yi ma Allah, da kuma narko kusan guda 10 da Allah subhanahu wataala ya biyo su baya da shi. Yahudawa kenan, Allah ya yi musu ni'ima, ya yi musu ni'ima, amma sun saba, sun butulce. Shi yasa Allah in ya kawo magana su yana kawo magana cewa kafirce ma ni'ima. To shine nan ma Allah subhanahu wataala ya ce wa man yubaddil ni'matallahi, wanda ya canza ni'imar Allah min ba'di ma ja'adu, bayan ta zo masa, gashi Allah ya ni'imta shi, yana cikin wannan ni'imar, amma sai ya musanya ta ta hanyar yin butulci da kafirce ma Allah cikin wannan ni'imar, bai bi Allah yayi aikin Allah wanda shine godiya ga wannan ni'imar ba. To fa inna Allah, hakika Ubangiji ta'ala, shadidul iqab, mai tsananin ukuba ne liman asahu, ga duk wanda ya saba mashi baya guje masa. Wasu malamai suka ce wannan aya tana magana ne akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hujjoji ƙarara suka zo kan bayanin waye manzan Allah a cikin Attaura, amma Yahudawa kuma suka yi kunnen uwar shegu, suka yi kamar ba su sani ba. Tambayi banu Isra'ila da yawa aya atainahu min ayatin bayyana, aya bayyananna ƙarara ta zo musu da take ishara kan gaskiyar manzan Allah cewa zai zo, in ya zo su yi imani da shi. Amma da ya zo Allah ya ce man yubaddil ni'matallahi, kenan sai suka canza wannan ni'imar da Allah ya musu ta sanar da su manzan Allah cewa ga yanan zai zo ƙarara, sai suka canza, suka ƙi imani da shi. Shine Allah ya ce wanda ya canza ni'imar Allah bayan ta zo mashi, bayan gashi ƙarara a cikin littafi an rubuta manzan Allah zai zo, Yahudawa sun san shi, sun san zai zo. Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, waɗanda muka ba su littafi Yahudawa da Nasara ma, ya arifunahu, sun san manzan Allah, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴansu. Kenan kaga Allah ya ba su hujja bayyananna akan waye manzan Allah. Me yakon da ya zo su imani, sai suka ƙi yin imani din, suka musanya wannan ni'imar da Allah ya musu ta sanin manzan Allah tun kafin ya zo a littafin su da kafirci. Suka butulce, suka nuna ba ma shi ba ne, ba ma su gane shi ba. In suka gaba mutanen za su gane, sai su harrafa, su canza, su ce ba shi ba ne. Allah ya ce to duk wanda ya canza ni'imar Allah bayan ta zo masa, ya sani Allah mai tsananin ukuba ne ga wanda ya saba mashi. To duka biyun ba wanda ba a yi ba. Ayoyin sun zo ma Annabi Musa din, kuma sun karyata din, sun kafirce ma ni'imar da Allah ya musu. Allah subhanahu wataala ya yi musu ukuba iri-iri tun a nan duniya. Allah ya ce wa alal fa bi zulmin min alladhina hadu, saboda zaluncin Yahudawa na hana abi hanyar Allah da kashe annabawa da suka riƙa yi, harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kaseera wa akhzihim riba wa qannuhu anhu wa aklihim amwalan nas bil batil. Wannan duk laifuffukan su ne, saboda laifin Allah ya haramta musu abin da da an halatta musu. Wa alal ladina hadu harramna kulli dhi zufur wa min al baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamalat zuhuruhuma aw al hawaya aw maktalata bi azm zalika jazainahum bi baghihim wa inna lasadiqun. To duka wannan zaluncin ne ya faru, sun yi, sun kafirce man ni'imar Allah, Allah ya musu uquba. Idan kuma maganar bayyanar manzon Allah din ne, shine ayatun bayyana din, to shi ma ya zo musu din, kuma sun ɓoye din. Ni'imar da Allah ya musu ta sanin manzon Allah sun canza ta, sun kafirce ma Allah, sun ƙi bin manzon Allah. To duk wanda ya ɗaya daga cikin wannan dai bayan hujja bayyananna ta zo mai daga Allah, Allah ya ce ya sani fa inna Allah, hakika Ubangiji ta'ala, shadidul iqabi liman asahu, kenan mai tsananin uquba ne ga wanda ya saba mashi. Saboda haka kowa ya shiga taitayin shi, ya tsaya ya bi abin da Allah ya ce, abin da Allah ya ce kar a yi ya kiyaye, shine zaman lafiya. Na'am.
زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ce zuyyina lil ladina kafaru al hayatud dunya wa yaskharuna min alladhina amanu والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah ya ce zuyyina lil ladina kafaru al hayatud dunya, an ƙawata rayuwar duniya ga waɗanda suka kafirce ma Allah. An ƙawata musu rayuwar duniya, ba abin da suke ganin yana burge su, suke jin daɗin shi kamar rayuwar duniya, amma lahira ba ruwansu da ita. Su duniya kawai suka sani, su ci, su sha, su ji daɗi, su hidima da mata, su hau manyan motoci, ba su da wani hammi a lahira. Saboda haka su kawai duniyar suke ganin kyanta kawai. Ya za a yi in mulki ne, ya za a yi mulkin su ya ɗore, ya za a yi mulkin su ya zama ba su sauka ba, a buge, a take, a sheƙe, saboda iyaka hammin su duniyar ce ita kadai suka sani. In kafiran yanzu ne kenan. Idan kuma kafiran da ayat ta sauka a kan su ne sababan tun lokacin manzo Allah sallama, wanda su ne dalilin sauka, to kafiran da su ba su zo sun bi manzon Allah ba, sun kafirce, to sai ya zama an ƙawata musu rayuwar duniya, suna ganin suke da kuɗi, suke da kaza, suke da kasuwanci, suke da kaza. Saboda wannan da suke gani din, wa yaskharuna min alladhina amanu, sai ya zama suna izgili ga waɗanda suka yi imani, irin su Suhaib, irin su Bilal, irin su Ibn Mas'ud da sauran ire-iren waɗannan talakawa wanda sun yi imanin amma ba wani abu hannunsu, bayan Allah talakawa, sai su riƙa musu izgili suna faɗin, Allah ji, ya za a yi mu zo mu bi shi, ku da kuka bi shi me kuka zama, ku da kuka bi shi me kuka samu? Ha, talakawa kawai kuna fama da kanku, da gani muka kuna da wani tarin dukiya sai mu ce in an bi shi ana cin wani, ana samun wani abu, amma ba ku da komai. Suna musu izgili. In an wuce su Bilal a riƙa da Allah ji shi bai da komai, su Suhaib su waye, ana kallon su a matsayin ba su da komai, ana musu izgili. In na yanzu ne kuma waɗanda su duniya kawai suka sani, in suka ga mutum ya nufi Allah ma su riƙa faɗin, ha Allah, in za ka zo ka nemi kuɗi, ka zo ka nemi kuɗi kawai. Duniya yanzu sai an yi mata yaki can yaki can ake samu. Duniya yanzu sai an yi mata yaki halal yaki haram. In za ka kyala wannan zuhudin za ka ƙyale, ka zo ka nemi duniya. Idan aka ga malami zaune, bawan Allah ya tsara ɓangaren addini, a riƙa faɗin, ha Allah, shi sai bai da aiki sai zama masallaci, abincin gidan shi ma yana gagara shi. Za ka fito ka waye ka samu duniya shine kawai. To wannan kaga su wato rayuwar duniya ita kadai suke kallo, abin da ke lahira ba abin da ya dame su da shi. In na yanzu ne kenan. Allah ya ce wa yaskharuna min alladhina amanu, suna izgili ga waɗanda suka yi imani da Allah. Ga mutum yana bin Allah, yana fama da talauci, Allah ya jarabce shi da talauci, sai a raga ganin, "Huh, Allah wai shi nan na Allah, na Allah baka da ko sisi, ina magana na Allah." A wannan duk izgili ne. Allah ya ce wallazina taqaw, ba izgili kafirai suke ma masu imani ba nan, saboda sun ga ba su da komai, ba su da kuɗi, ba su da kayan duniya. To ai ku ne kuka san iya duniya kawai, amma a je lahira wallazina taqaw, Allah ya ce waɗanda suka ji tsoron Allah, suka kiyaye iyakokin Allah, ko da a nan duniya kana ganin su kamar a wulakance, ba su da ko sisi, suna ta lallaba rayuwa, wata ran ai bara, wata ran a rasa yanda za a yi. To a je lahira wallazina taqaw, wanda suka ji tsoron Allah suka kiyaye iyakokinsa, fawqahum yawmal qiyama, suna saman waɗannan kafiran da suke musu izgili din a ranar alkiyama. Wace irin fauqiyya ce? Malamai suka ce fawqahum, suna saman su a wajen daraja. Wace irin daraja? Malamai suka ce ko tunda Allah ya ce lillazina kafaru, wancan kafirai ne, wannan kuma ya ce allazina wa yaskharu min allazina amanu, kaga kenan an je lahira kafirai suna ina? Eh, suna wuta. Wuta a ina take? A ƙasa take. To su kuma wanda suka yi imani suna ina? Suna aljanna. Aljanna a ina take? To kaga wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama kenan. Ranar alkiyama wanda suka ji tsoron Allah suka yi imani suna saman waɗanda suka sun yi kafirci, dan su suna ƙasa, su kuma suna aljanna sama. Ko kuma ma ya zama uluwi ne na daraja, akwai ƙasan da ya wuce kafiri ka je ranar lahira a ce kana a wulakance, tun rana tana ta tafarfasa kwanyarka, kana cikin tashin hankali da bala'i.
Shi ko mai imani yana cikin inuwa al'arshi, yana cikin wake sama a wajen daraja. To duka dai ba wanda ba za a yi ba. Wallazina taqaw, wanda dai suka ji tsoron Allah suka kiyaye iyakokinsa, fawqahum, suna saman kafirai ranar alkiyama, sama na daraja, sama na su suna aljanna su suna wuta, sama na kowane irin matsayi da martaba a ranar lahira, masu imani su ne sama. Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama. Wallahu, Allah subhanahu wataala kuma yarzuqu man yasha'u, shine wanda yake azurta wanda ya ga dama, wanda ya so, bi ghairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Azurtawa da wani abu na arziki wanda ba lissafi, babu yankewa a ciki. Malaman tafsiri suka ce ayat wannan bakin wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab tana iya yin kallo akalla guda biyu. Na farko, ko ya zama ta yi munasaba da su ‘yan aljanna da Allah subhanahu wataala ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, su waɗanda suka ji tsoron Allah suna saman kafirai ranar alkiyama a wajen matsayi da daraja da martaba. Ɗaya kenan. To idan aka je lahira, wallahu yarzuqu, Allah zai shine yake azurta wanda ya so. Kenan wanda Allah ya so shiryar da shi ya zama cikin masu imani, ya ji tsoron Allah, ya zama cikin allazina taqaw ɗin nan, to shine yana daga cikin wanda Allah ya so, wanda Allah yake azurtawa ranar alkiyama arziki wanda yake babu yankewa, bi ghairi hisabin. Sai ya zama wannan ayar kamar wanda za ta fito da wannan ma'anar wannan fassarar da na yi yanzu, shine ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa fa ulaika yadkhuluna aljannata yurzaquna fiha bi ghairi hisabin. Kaga waccan aya ta fassara wannan karara da Allah ya ce wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab, to yana nufin yan aljanna kenan, wanda allazina taqaw din, wanda suka ji tsoron Allah suka kiyaye iyakokinsa, to su je lahira su yi haƙuri su gani a ranar alkiyama su ne saman kafirai, domin Allah yana azurta wanda ya so. Su ne yan aljanna din kenan, arziki wanda yake mara lissafi, mara yankewa. Wa ula'ika kenan, wa'annan wanda suka yi imani, wanda kafirai suke ma izgili suna musu dariya, su ne wanda ranar alkiyama yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna, yurzaquna fiha, za a azurta su a ciki da arziki madawwami, bi ghairi hisabin, ba lissafi, kuma arziki mara yankewa. Da Allah subhanahu wataala ya ce wa yaskharuna min alladhina amanu, a can farko su kafirai suna izgili wa waɗanda suka yi imani da Allah, kamar ayan da Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin suratul mutaffifin, wailun lil mutaffifin. Allah ya ce ko menene Allah subhanahu wataala yake cewa? Yana cewa kafirai sun kasance ko menene minal menene suna yin Allah, to Allah subhanahu wataala ya ce farko din su kafiran ne yake muminai dariya a nan duniya. Su kafirai sun kasance ko suna yin dariya ga waɗanda suka yi imani da Allah, suna kallon sa a matsayin ba komai ba. An gane ko? To idan an je lahira shine muminan za su rama. Ai da farko Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa su kafiran ne za su riƙa izgili suna dariya ga waɗanda suka yi imani da Allah, suna kallon su sakarkaru. Allah ya ce to fal yawmal ladina amanu minal kuffari, to yau kuma ranar lahira abin ya juya kuma. A can su kafiran ne ke muminai dariya suna musu izgili, to amma kuma yau su muminan za su rama. Fal yawmal ladina amanu, a yau ɗin nan ranar alkiyama su waɗanda suka imani din yadhakuna minal kuffari, su ne za su yi makafirai dariya. To da a duniya kuna ganin mu ba komai ba ne, kuna ta mana izgili, ashe kaga yanzu ina amfanin daɗin da kuji na duniya, ina amfanin kaza, yau mu gashi muna cikin ni'ima, muna cikin falalar Allah subhanahu wataala. Za su rama abin da suka yi musu, shine wa yaskharuna min alladhina amanu. Nan duniya sun musu izgili, to in an je lahira za su rama. Walladhina taqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mun faɗi fassara ɗaya cewa ana nufin su 'yan aljanna ɗin za su samu aljanna babu, za a ba su arziki ba yankewa, la maqdu'atin wala mamnu'a, babu yankewa kuma ba za a hana su ba. Ko kuma ya zama Allah yana magana kan kowa ne cewa kawai wallahu yarzuqu, a nan duniya Allah yana ba da arzikin duniya ga man yasha'u, wanda ya so, ko mumini ne ko kafiri ne ko fajiri ne ko wane ne, in Allah ya ga dama ya rizqu, sai Allah ya azurta shi da gairi hisabin, ba tare da lissafi ba. Allah ya bashi dukiya, ya bashi ƴaƴa, ya bashi duk abin da sunan shi arziki na nan duniya, ya ba wani wanda ya so, kuma wanda kuma Allah ya so din kuma ya riƙe mai arzikin, bai bashi irin wannan ba. Ko Allah ya faɗa a wani guri yana cewa yarzuqu man, menene Allah yake cewa? Yarzuqu man yasha'u wa yaqdir. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shine yake shimfida arziki ga wanda ya so.
Kaga a nan duniya ake magana, ko kafiri ne ko mumini ne ko waye. Wa yaqdir, kuma Allah shike takura arzikin ga wanda ya so. In Allah ya ga dama, mai imani ne kai, ba shi da alaka da wani sai mai imani ko mara imani. Duk wanda Allah ya ga dama sai ya turo masa, domin duniyar ba bakin komai take wajensa ba. Wa yaqdir, kuma ya takura mu wanda ya ga dama. Wani mai imanin ne ma, amma da ƙyar yake cefa ne, ko ma bai da mata, da ƙyar yake ci, da ƙyar suke rabuwa da cikinsa. Wani kuma bai yadda da Allah ba, amma bai san me ya tara ba. Wani kuma bai yadda da Allah ba, amma da ƙyar yake cefa nan. Wani kuma ya yadda da Allah, yana sallah, yana azumi, yana zakka, amma bai san me ya tara ba. Kaga kenan Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi, ma wani gurin ya ce wa yaqdiru la. Allah shi ke shimfiɗa arzikinsa cikin bayansa ga wanda ya so, kuma ya takura kuntata ga wanda ya so. Saboda haka wanda Allah ya bashi dukiya, ya jarabce shi ne bala'an hasanan, sai ya ƙoƙari ya zama abdan shakura. Wanda Allah ya jarrabe shi da rashin dukiya da talauci, an jarrabe shi ne bala'an sayi'an, sai ya ƙoƙari ya ci jarabawa ya zama abdan sabiran kamar Annabi Ayuba. Wanda aka takura mawa ya zama bawa mai haƙuri kamar Annabi Ayuba. Wanda aka yalwata mawa ya zama bawa mai godiya kamar Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka dai kowanne ya ɗauka. Allah dai subhanahu wataala ya ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Na'am.
كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه، وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم، فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه، والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce kana nasu ummatan wahidatan. Da al'ummar duniya mutane sun kasance ummatan wahidatan, al'umma ce ɗaya, suna tafiya kan addini ɗaya daidai da daidai, babu mai karkacewa. Da can haka mutane suka kasance, kanan nasu ummatan wahidatan, mutane sun kasance al'umma ɗaya ne, suna tafiya kan addini ɗaya, babu saɓani. Malamai suka ce ya aka yi mutane suka zama ummatan wahidatan, a wani lokaci? Da yawa wasu suka ce Allah yana maganar lokacin da muke a tun muna nasma, tun ana alamu zar, can a tsatsan Annabi Adamu alaihi salam, lokacin da Allah subhanahu wataala ya ɗauki alkawari da mutane suka yi alkawarin za a bauta ma Allah, kowa ana tafiya akan ɗaya abu ɗaya, kowa ya yarda zai bauta ma Allah, ba wani mai jayayya ko mai saɓani. Wasu kuma suka ce a'a, ana maganan daga lokacin Annabi Adamu alaihi salam har zuwa lokacin Annabi Nuhu alaihi salam, ana tafiya mutane suna ummatan wahidatan gaba ɗaya. To duka dai Allah dai ya ce mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya masu tafiya akan addini guda ɗaya. Amma daga baya fahtalafu, sai suka yi saɓani, wata naza'u, suka yi ta jayayya a tsakaninsu. Da haka ta faru, fa ba'asallahu nabiyina, to sai Allah ya aiko annabawa. Allah ya aiko annabawa yana nufin manzanni kenan. Ya aiko annabi 124,000 da manzanni 313, su ne Allah ya aiko su da shari'o'i don su gaya ma mutane, su ne ma isar da saƙon. Amma Allah ya ce nabiyina, kaga ya aiko annabawa gaba ɗaya kenan. To a cikinsu akwai manzanni 313 wanda su ne aka aika wajen al'umma. Allah ya aiko su mubashirina, suna masu bishara ga wanda ya biyayya ga Allah, su mai bishara da akwai aljanna, akwai hisaban yasira da sauransu. Wa munzirina, suna masu gargaɗi ga wanda ya saba ma Allah subhanahu wataala, akwai wuta, Allah zai yi azaba, azizun ne Ubangiji, ba wanda ya sai gagara Allah ya masa hukunci bisa ga saba masa da zai yi. Mubashirina wa munzirina. Wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, kuma muka saukar ma manzannin littafi tare da su. Kowane manzo muka bashi littafi. Annabi Musa muka bashi Attaura, Annabi Musa muka bashi Injila, Annabi Dawud muka bashi Zabura. Kowane manzo dai muka bashi Littafi, wa anzala ma'ahumul kitaba, muka saukar da littafi tare da waɗannan annabawan ko liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi, dan wannan littafin ya zama annabin yayi amfani da wannan littafin wajen yin hukunci ga mutane cikin abin da suke da saɓani akan shi. Abin da suke da sabanin, to ga littafi, ga shari'an Allah, ga hukunci karara, ga abin da Allah ya ce. Kaga saɓani ya kauce kenan ko? Allah ya ce abin mamaki ko, liyahkuma bainan nasi fi makhtalafu fihi wa makhtalafa fihi. Abin mamaki, ba wanda suka yi saɓani cikin littafin illal ladzina utuhu, sai waɗanda aka ba littafi din. Wanda aka ba littafin su kuma suka haɗu suna kuma saɓani din, kuma suka koma ba sabanin da aka baro. Wa maktalafa fi illal ladzina utu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, bayan hujjoji bayyanannu ƙarara sun zo musu, ga yanan an karanta, gashi gashi gashi, an yi bayani dalla dalla, kuma yanzu suka yi saɓani suka koma jayayya. Baghiyan bainahum, saboda tsabar hassada da zalunci a tsakaninsu, saboda hassada da ke cin zukatansu, kuma suka koma sun yi saɓani. Wannan ma wasu malaman tafsiri sun ce ana nufin zuwan manzan Allah ne, zuwan manzan Allah ne. Wa maktalafa fihi illa allazina utuhu, ba wanda suka yi saɓani akan sha'anin manzan Allah sai waɗanda aka ba littafin da yake ɗauke da bayanin zuwan manzan Allah ɗin, sai zama kuma sun yi saɓani. Bagayan bainahum, saboda hassada da ke a tsakaninsu, hassada, suna hassada wa masu imani cewa manzon Allah ba cikinsu ya fito ba, sai hassada ta kama su, suka ƙi yin imani, suka koma sabanin da suka baro. Wa maktalafa fihi alladhina utu ba'da ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum fa hada Allahu alladhina amanu. An gane ko? To bayan sun gama sabanin su, sai Allah ya shiryar da muminai, sahabban manzon Allah, sai Allah ya shiryar da su limaktalafu fihi min alhaqi, ga abin da wa'incan Yahudawan suke saɓani a cikinsa da gaskiya, sai Allah ya shiryar da sahabban manzon Allah. Suna ta saɓani kan al'amarin manzon Allah ko, to sai zama Allah ya shiryar da sahabban manzon Allah, sun gane, sun yi imani. Fa hadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi bi iznihi. Abinda wa'incan ke saɓani na gaskiya, sai Allah ya shiryar da sahabban manzon Allah, suka gane, suka yi imani bi iznihi, da izinin Allah, da umarnin Allah, da ludufin Allah, da horewa Allah, da sauƙaƙawa Ubangiji, ya zama su Allah ya shiryar da su. Ka san wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah shine yake shiryar da wanda ya ga dama ya so ya shiryar da shi zuwa tafarki madaidaici. Ma'ana wallahu yahdi man yasha'u hidayatahu kenan. Allah shi ke shiryar da wanda ya so shiryuwar shi, sai ya shirya shi, ya nuna mai hanya tafarki madaidaici, sai ya zama ya kama ya bi shi ɗoɗar, ya tafi har zuwa aljanna. Wanda kuma Allah bai so shi ne shi ba, duk abin da za a faɗi mai, man yudlilillahu fala hadiya la, wanda man yahdillahu fa huwa al-muhtad, wanda Allah ya shirye shine mai shiriwa. Kaga wanda Allah ya so shiryar da shi kenan. Wa man yudlil, wanda kuma Allah bai ga dama ba cikin adalcin sa, bai shirya zai shiryar da shi ba, to falan tajida lahu waliyan murshida, ba za ka sama mashi wani masoyi mai shiryar da shi ba, duk juyin da za a ba zai shiryu ba. Saboda haka fahadallahu allazina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi bi izni wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wannan haka wasu malamai suka ce ana nufin zuwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Su sun tsaya saɓani, gashi an faɗi a littafin su karara, amma sun tsaya suna saɓani. To su ko al'umman manzon Allah, sahabbansa, sai Allah ya shiryar da su, suka gane gaskiya, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Na'am.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah subhanahu wataala ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Wannan Allah yana magana da sahabban manzon Allah ne, muminai masu imani, muminai wanda suka yi imani, suke tsammanin kuma imanin kaman Ai ba in ka ce kai imani kawai, ba wata jarrabawa da za ta biyo baya, ba wani gurzawa da murzawa da za a yi, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Ankabut ko, a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Allah ya ce a hasiban nasu, mutane suna zato kawai, an yutraku, a ƙyale su haka nan, an yaqulu amanna, kawai dan sun ce mun yi imani, wa hum la yuftanuna, ba a jarrabe su ba. To ba haka sunna Allah take ba. Wala qad fatanna alladhina min qablihim, wanda suka gabace su ma mun jarrabe su. Allah yakan yi jarrabawan ne fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, dan Allah ya jarrabawa ya bayyanar da waɗanda suke masu gaskiya, ba ya sani ba, shi dama ya sani, ya bayyanar da wanda suke masu gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibi, dan ya bayyanar da makaryata. To nan ma Allah ya ce, ya ku in tambaye ku, ya ku taron muminai sahabban manzon Allah, am hasibtum an tadkhulul jannata? Malamai ma suka ce am ɗin nan tana nufin bal, inji wasu malaman tafsiri. Ku dai kawai kuna nufin, am hasibtum, ku yanzu kuna zaton an tadkhulul jannata, ku tafi kawai ku shige aljanna salin alin. Eh, ku kawai kuna nufin shikenan a je a buɗe aljanna, kawai kuna zaton za a buɗe ta salin alin, ku je ku shige. Walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, alhalin misalin waɗanda suka gabace ku, waɗanda suka wuce kafin ku ya zo muku. Kun san fa misalin, kun san abin da ya same su fa. Masadhumul ba'sa'u, tsanance tsanance iri iri sun same su, na yaƙi, na menene, duk wani nau'in tsanani, wadarra, da cututtuka iri iri sun same su, wa zulzilu, an girgiza su, sun shiga tsoro da firgici kala kala, hatta ya ƙular rasul wallazina amanu ma'ahu. Kai, har sai da suka ga jinkirin zuwan taimakon Allah dai, suka ga jinkirin abin, har sai da ta kai ga manzon nasu da wanda suka yi imani tare da shi suka riƙa cewa mata nasrullah. To Allah dai ya ce zai kawo taimako, ya ce taimakonsa yana tare da masu imani, amma mata nasrullah, wai yaushe ne taimakon Allah zai zo ne? Yaushe zai zo? Allah ya ce ku ci gaba da fafatawa, ala inna nasrullahi qarib, ku saurara, abu a hankali, taimakon Allah yana nan zuwa, qarib, kusa. Taimakon Allah makusanci ne, yana nan zuwa. Wani gurin Allah ya ce inna nasrullahi qaribun minal muhsinin, taimakon Allah yana nan kusa da masu kyautatawa. Ku dai ku kyautata aikin ku, ku kyautata imanin ku, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, taimakon Allah na nan zuwa, yana nan tare da ku. Allah subhanahu wataala ma ya faɗa a wani gurin ya ce ko menene yana cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Kuna tsammanin kawai ku je a buɗe aljanna kawai ku shige? Ina, ai ba za a yi haka ba, sai Allah ya bayyanar da masu ƙoƙari a cikin ku, masu yin jihadi fi sabilillah, ya bayyanar da masu haƙuri wanda za su yi jihadi su yi haƙuri fi sabilillah, ya kuma bayyanar da wanda su kuma ba masu haka ba ne, masu raki ne, munafukai ne, da an je sun ji dugu-dugu za su dawo gida tukunna. Allah ya ce walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Kafin fa a zo nan kun kasance kuna gurin mutuwa, Allah ya kawo ranar da za a haɗu da kafirai, mu je mu shahada mu kaza, kuma sai ta zo gashi kuna kallo kuma kuna raki. To ashe wannan mai Allah yake nuna mana? Allah yana magana da muminai ne gaba ɗaya, ba iya na lokacin manzon Allah ba, har mu yanzu Allah yana gaya mana, muna nufin kawai mu je mu shige aljanna bayan labarin waɗanda suka gabace mu irin sahabban manzon Allah ya zo mana akan wannan addinin da kare shi. Masadhumul ba'asa wa dharra wa zulzulu, ba irin bala'i da ba su shiga ba, tsanance tsanance da cututtuka, an girgiza su. Mu je mu tambayi labarin ala Yasir da manzo Allah yake cewa sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul janna. Mu tambaya mu ji me ya faru. Akwai Ammar bin Yasir, an tsare shi da shi da Ammar din da Yasir baban shi da Sumayya mahaifiyarsa. An hukunta su, an hora su, an hora su. Ammar a gaban shi aka kashe baban shi. A gaban shi Abu Jahal ya sa mashi ya caka a farjin Sumayya mahaifiyar shi. Aka yi ma dukan tsaye, aka ce sai ya faɗi baƙaƙen maganganu game da manzon Allah. Shi Ammar ɗin a gaban shi aka yi wannan, wannan bai sa ya bar musulunci ba. Ita Sumayya aka yi kan sai ta bar musulunci, ba ta bari ba, aka caka mata mashi, ta yadda ta rasa ranta, ba ta bar musulunci ba. Shi Yasir aka kashe shi, ya yadda, aka yi mai duka aka kashe shi, ya yadda bai bar musulunci ba. Irin su Bilal a ɗaure shi cikin rana, rana na dukan shi, A ɗauko dutse ƙato a ɗora a ƙirjinsa, a yi dukan tsiya ya suma, amma dai wannan bai sa ya ban musulunci ba, yake ahad, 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 ahad. Da waɗanda aka na yanzu, ya ma'asharal mu'minina am hasibtum an tadkhulul jannata, kuna tsammanin kai za a je a buɗe aljanna ku shige ne salin alin? Gashi misalin waɗanda suka gabace ku, abin da ya same su ya zo muku, masarhumul ba'sa wad-darra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu alladhina amanu ma'ahu mata nasrun. Wannan ad-darra din da Allah ya ce masarhumul ba'sa wad-darra'u, to shi a janabin manzon Allah la tahullul ba'sa'u minhu uras sabri, tsananta tsananta ba sa warware mai igiya haƙuri. Duk tsanani, a buga, a daka, a casa, yana nan mai haƙuri ne sallallahu alaihi wasallama. Wala tastakhifu sarra'u, haka malamai suka faɗa. Saboda haka mu ma haka ake son mu zama, duk juyi muna nan kan hanyar Allah, duk wuya duk daɗi, ba abin da zai sa mu barta. Ya lokaci, alhamdulillah, abin da muka faɗi na daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda yake na kuskure Allah ka yafe mana. Gobe in Allah ya kai mu sai mu tashi daga yas'alunaka, ko yas'alunaka ma za yunfiqun. Allah ya taimaki musulunci da musulmai a duk inda suke. Allah ya karya kafirci da kafirai a duk inda suke. Allah ya karya ya rusa daular Amerika da Isra'ila. Allah ya karya ya rusa ya ruguza daular Amerika da Isra'ila. Allah ya karya shugaban ƙasar Amerika Donald Trump. Allah ya karya shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu, da su da dukkan mataimakansu. Allah ya ɗaukaka tutan musulunci. Allah ya ɗaukaka tutan musulunci alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa dammir yahudul qudus mazzajjimu ahum wala tubqi minhum man linarin yu'ajjiju. Laqad harabu Isa wa Yahya wa Ahmada fa hab li yahudul qudus kull bala'i. Allah ka taimaki al'umman manzon Allah. Wa tansuru qaumi qauma Ahmad ajilan liyafraha kullul muslimina wa yalhaju. Allahumma dammir America. اللهم دمر إسرائيل. اللهم دمر أمريكا. اللهم دمر إسرائيل. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم أخذ القرى وهي ظالمة، إن أخذه أليم شديد. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم اجعل بأسك يأتيهم وهم نائمون أو يأتيهم ضحى وهم يلعبون. اللهم لا تقوي منهم مكرك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم خذهم بالسابق اللائق والبلاء المتلاحق. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اشغلهم بشاغل أنفسهم عنا. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فاشغله بنفسه واردد كيده في نحره. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين بقهرك يا كبير يا متعال. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. Allah ka ruguza daular su, Allah ka ruguza tanajin su. Masu cutar da musulmai a ko ina suke, da waɗanda ake cutarwa a arewacin Najeriya, da wanda ake cutarwa a ƙasashe irin su Iran, irin su Kudus da sauran wurare irin su Gaza da sauransu. Allah ka taimaki musulmi, Allah ka ruguza kafirai da munafukan musulmin da suke taimakon kafiran, Allah ka ruguza su gaba ɗaya alfarman manzon Allah. Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab ihzim junud a'da'il islam wal muslimin. Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab ihzim junud a'da'il islam wal muslimin. Allahumma munzilal kitab wa mujriyas sahab wa hazimal ahzab ihzim junud a'da'il islam wal muslimin waj'al ba'saka ya'tihim wa hum na'imun aw ya'tihim duhan wa hum yal'abun. Ya Allah ya kabir ya muta'al ya qadir ya muqtadir. بسر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To ba mu sani ba ko akwai tambaya. To mala ai addu'a, ba tambaya kenan. Amin. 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 Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.